الحمد لله الرؤوف الرحيم البر الجواد الكريم، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك العظيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابه ومن تبعهم في كل أمر قويم. أيها الناس، اتقوا الله تعالى بالقيام بحقوقه وحقوق العباد، وبكمال المتابعة للرسول وقوة الإخلاص للرب الجواد. قال صلى الله عليه وآله وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. رواه أحمد وأبو داود. فعاشروا رحمكم الله الخلق بالخلق الجميل وبالتواضع لهم في كل كثير وقليل، وأقدوا قلوبكم عقدا جازما على محبة جميع المسلمين والتقرب بذلك إلى رب العالمين، واجتهدوا في تحقيقها ودفع ما ينافيها، وعملوا على كل ما يحققها ويكملها وينميها، واتخذوا المؤمنين إخوانا وعلى الخير مساعدين وأعوانا. ومتى رأيتم قلوبكم منطوية على خلاف ذلك فبادروا إلى زواله، وصلوا ربكم الله يجعل فيها جلا للذين آمنوا تحظوا بنواله، وميزوا في هذه المحبة من لهم في الإسلام مقام جليل كعلمائهم وولاتهم العادلين وعبادهم. فتمام محبة الله محبة أوليائه بحسب مقاماتهم وعملهم واجتهادهم. ووطنوا نفوسكم على ما ينالكم من الناس من الأذى، وقابلوه بالإحسان، وتقربوا بذلك إلى الله راجين فضل الكريم المنان. فمن كمال حسن الخلق أن تعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك، وتحسن الخلق لمن أبغضك وهجرك، فإن الجزاء من جنس العمل. فمن عفا عن عباد الله عفا الله عنه، ومن سامحهم سامحه الله، ومن أغضى معائبهم ومساويهم ستر الله عليه. فاجعل كبير المسلمين بمنزلة أبيك، وصغيرهم بمنزلة ابنك، ونظيرهم محل أخيك، وتكلم مع كل أحد منهم بما يناسب الحالة. فمع العلماء بالتعلم وبالتعليم، مع الجهال، ومع الصغار باللطف، ومع الفقراء بالرحمة والعطف، ومع النظراء بالأدب والظرف. قال الله سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. ‘Yan uwana muminai, yau huɗubar tamu akan kyawawan halaye ne, kaɗan daga cikin kyawawan halaye. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai tausayi, mai jin ƙai, mai kyautatawa, mai kyauta, mai karamci. To a nan ne in ka kalli irin waɗannan sunaye na Allah da siffofi na Allah, to ana buƙatar duk mumini ya kwaikwayi irin halayen nan na Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Ina mai shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shine mamallakin komai, shine maɗaukaki. Ina mai shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawan Allah ne, jakadan Allah ne, shine wanda Allah ya shiryantar da shi, ya aiko shi da shiriya mai shiryantarwa zuwa tafarki madaidaici. Allah ya salati da sallama da albarka ga Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su akan addini wanda yake madaidaici. Bayan haka, yayan wana muminai, mu ji tsoron Allah da ni da ku baki ɗaya wajen tsayar da haƙoƙin Allah da kuma haƙoƙin bayan Allah. Wannan shine abin da ake kira wato ladabi na farko, tsayawa akan haƙoƙin Allah tukun, sannan da haƙoƙin bayi, sannan mu tsaya akan cikakkiyar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ake cewa mutaba'a, yin irin abin da Annabi yayi a irin misalin yadda Annabi yayi, wannan shine mutaba'a. An tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala, ita ce cikakkiyar mutaba'a. Irin yadda Annabi aka ce ma yana yin abu, to ka kwatanta irin wannan ka ringa yi. Mu zamo muna da yi dan Allah, ikhlasi ga Ubangijinmu mai alheri mai kyauta. Duk ibadar da za ka yi, ka yi ta dan Allah. Sharaɗai ne guda biyu na karɓar ibada: a sami ihlasi, a sami dan Allah, sannan a sami cikakkiyar biyayya ga Annabi. Jama'a, duk aikin da babu wannan, Allah baya karɓa. Ihlasi shine sharaɗi na farko. Sannan sharaɗi na biyu, wannan aikin ka yi shi bisa koyarwar Annabi, ka yi shi irin yadda Annabi ya ce a yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ce mana: akamalul mu'minina imanan, a cikin mu'minai wanda yafi kowa cikakken imani daga cikin mu'minai shine wanda yafi su kyawawan halaye. Jama'a, ku ji fa, wanda duk gaba ɗayan an tattara mu muna da kyawawan halaye, wane ne yafi kyawawan halaye a cikin mu? Wannan wanda yafi kyawawan halaye a cikin mu, to shine wanda imaninsa ya cika, ko kuma imaninsa ya fi na kowa cika kuma a cikin mu'minai din. Wannan hadisi Imamu Ahmad ne da Abu Dauda suka rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Don haka ya bayin Allah, mu mu'amalanci 'yan uwanmu muminai da kyawawan halaye, mu ringa kaskantar da kanmu ga kowa, an gane, kankani da babba, babban mutum da ƙaramin mutum, an gane, mu kaskantar da kai zuwa gare shi, don yana daga cikin halaye kyawawa. Mu ƙulla niyyarmu, mu ƙulla zuciyoyinmu, ƙulli na gaske akan soyayyar gaba ɗayan al'umma. Kada ka so wani ka ƙi wani, gaba ɗayan mumine ake buƙata a ƙaunace su, kuma mu nemi kusanci zuwa ga Allah da wannan ƙaunar. Dan Allah ne ce ka ƙaunaci ɗan uwanka mumini, to idan ka ƙaunace shi ya zama mai ibada, to ka nemi kusanci da Allah da wannan ƙaunar dan ibada ne. Mu riƙi mumine ƴan uwanmu, mu daina gaba da juna ya jama'a. Mu zama mu masu taimakawa ƴan uwanmu ne akan aikin alkhairi. A duk inda aikin alkhairi ya kama, to duk ɗan uwanka mumini mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu dafa. Duk inda muka tsinci zuciyoyinmu muka ji ta kulle saɓanin abin da Allah ya ce baya so, to mu yi ƙoƙarin zare wannan abin daga zukatanmu. Kamar ka ji kana baƙin ciki da ɗan uwanka, kamar ka ji kana hasadarsa, ba ka son ya samu alkhairin wai da kake samu ko ake samu, an gane, kana gaba da shi. Wannan munanan cututtuka da suke cikin zuciya, da ka ji shi a cikin zuciyarka, ya ɗamfara a cikin zuciyarka dangane ɗan uwanka mumini, mu yi ƙoƙari mu fitar da shi daga zukatanmu, mu yi gaggawa mu roƙi Ubangiji subhanahu wataala kada ya sanya mu muna gillu, shine kulle gaba har sa da ɗan uwanka mumini. Mu yi ƙoƙarin mu yasar da wannan daga cikin zuciyarmu, sai mu rabota da rabo mai yawa. Mun ji duk mutumin da ya je wa Allah da kwafin ɗan uwansa, Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Allah ya kare mu. Mu bambance soyayyar nan da za mu yi wa ƴan uwanmu mu'minai a cikin addinin Musulunci. Jama'a, akwai bambanci, mu bambance ta, mu bambance matsayinsu, domin malamai irin soyayyar da yake musu daban, an gane, a shugabanninmu masu adalci su ma a yi soyayyarsu don Allah. Masu ibada a cikin bayin, a cikin muminai, su ma a yi musu biyayya gwargwadon irin ibadarsu, domin cikakkiyar soyayya Allah shine a so masoyan Allah. An ga ita ce kana san Allah, to ya zamo soyayyarka kuma muga kana ƙaunar masoya Allah.
To wannan ita ce cikakkiyar soyayyar Ubangiji subhanahu wataala. Su ma gwargwadon matsayi matsayi ce, gwargwadon aikinsu, gwargwadon ainihin ƙoƙarinsu. Kada haɗa soyayya ta zama iri ɗaya, irin yadda za ka yi wa kowa soyayya a ce haka za ka yi wa malamanka mumini, haka za ka yi wa masu ibada, haka za ka yi wa kuma waɗanda suke ba sa ibadar, fasikai daga cikin bayin Allah, a ce irin wannan soyayya za ka ringa gwadawa ta malamanka. Jama'a, da bambanci. Mu sabar wa kanmu, jama'a, juriya da haƙuri akan abin da 'yan uwanmu mumine suke mana na cutar da mu. Mu fuskanci duk wanda ya cutar da mu, mu kyautata masa. Haka Allah ya ce, duk wanda ya cutar da kai, to kai sakamar da alkhairi. Jama'a, wannan ita ce ɗabi'ar annabi, ita ce ɗabi'ar sabon annabi, ita ce ɗabi'ar wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Kuma mu nemi kusanci da wannan ainihin haƙurin da muka yi, da wannan kyautatawar da muka yi. Mutum ya mulmulo ya narka ma ashar, kai kuma ce ne gafar Allahu laka. Jama'a fa haka ake yi, haka ake yi, haka magabata suka yi. In ya narka ma ashar, ka ce gafar Allahu, Allah ya gafarta maka. In ya ƙara mulmulowa, ka ce Allah ya saka ma da gidan aljanna. In ya ƙara mulmulowa, ya ce Allah ya haɗa ka da sayyidina Rasulullahi. To da wahala bai daina ba, da wahala bai dawo ya rungume ka ba. An gane? Eh, ce kai, wannan kuma ayi dole in haƙura in ci gaba da yi, bai kamata in ci gaba da yi ba. Haka ake buƙata. Jama'a, yana daga cikakkiyar biyayya, cikakkiyar ainihin kyawawan halaye. Min kamal, kamala ce wannan ta ƙarshe a wajen a ce kana da kyawawan halaye, ka ba wanda ya hana ka. Shi kwata kwata baya baka, amma kai ɗauki ka bashi. Wannan suna daga cikin halayen annabi, kuma kyawawan halaye. Ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka, suna daga cikin kyawawan halaye cikakku ɗin ma. Ka kyautatawa wanda yake gaba da kai, ya kuma ƙaurace maka, ko kaɗan baya zuwa wajenka, kai kyautata masa. Domin me? Fa innal jaza'a min jinsil amal. Irin yadda kai sai Allah ya ma. Sai ka ga me? Faman afa an ibadillah, wanda duk ya afuwa ga bayin Allah, to shi ma sai Allah ya mara afuwa. Wanda duk ya wa bayin Allah rangwame, sun man laifi ya ce nema afuwa, nema rangwame, kai ma baka sabo tsakaninka da Allah. Ai shine fa innal jazaa'a min jinsil amal. Irin yadda kake kyautatawa bayi, sai kaga Allah ya kyautata ma. Irin yadda kake musu afuwa, sai Allah ya musu afuwa. Annabi ya ba mu labarin wani mutum a jahiliya ko, da ya ce da dukiya yake ba jama'a bashi, sai ya ce duk wanda ka je neman bashi na a wajensa ya ce bashi da shi, ka ko da fuska ka rabu da shi. Da ya mutu sai Allah ya ce na ga abin da kake nema, nema afuwa. Irin yadda kake wa bayan Allah afuwa, nema nema afuwa. Muna buƙatar afuwar Allah, jama'a. To mu rinƙa wa ɗan uwan mu mu'minai afuwa, mu rinƙa musu gafara, an gane, mu rinƙa kyautata musu, sai Allah ya rinƙa kyautata mana. Mu rinƙa ido daga laifuffukansu da suka yi, sai Allah ya rufa mana mu ma asiri. Mu ma muna yi, muna zunubai tsakaninmu, muna yi matili, sai Allah ya lulluɓa mana sutura. Saboda kaga dan uwanka ya wani zunubi, ya wani laifi, ka kau da fuska, ka rufa ma asiri. Jama'a, babba daga cikin muminai so ake mu rinka ɗaukar sa matsayin babanka. Duk wanda ka san ya girme maka, babba ne a cikin mutum, dattijan mutum, babban mutum, rinka kaddara shi, kana girmama shi a matsayin babanka yake. Idan ƙaramin yaro ne, rinka ɗaukar sa ɗanka. Ɗanka kuma ai kana da tausayi ko? Kana tausaya mar ko? To duk wani ɗa na muminai ka ɗauke shi a matsayin ɗanka. An gane? Duk wanda ka san kuma ya girme maka, to ka ringa ɗaukar sa a matsayin ɗan uwanka, wanka wanda ya girme maka, ringa girmama shi. Jama'a, mu ringa magana da kowane mutum da abin da ya dace da shi, da irin yadda yanayinsa yake. Haka ladabi ya koya mana, haka kyawawan halaye suke. Idan malami ne ka je wajensa, to ya zama ba abin da ka je wajensa illa koyan karatu. Ka je ka koyi karatu ne a wajensa. Ma'amalar da ake so mu yi tsakaninmu da malamanmu kenan. Idan jahilai ne, to ya zama ma'amalarmu da jahili, yaya za ka koyar da shi? Shi kuma da za ka koyar da shi, za ka zafafa man ne? Za ka hantare shi ne? Ya zama ma'amalarka da duk jahili ya zama koyar da shi addini za ka yi. Ma'amalarka da ƙaramin yaro ya zama tausasa man ne, jin kai ne gare shi. Ma'amalarka da talakawa ya zama tausayi ne da tausasawa. Duk inda ka san wannan talaka ne, to tsakaninka da shi jin kai, tausayi, ya za ka kyautata masa. Idan mutane ne masu ɗaukaka, masu ɗaukaka da daraja, to ya zama an girmama su, an ba su ɗaukakan nan tasu. Wannan shine tsarin da musulunci ya koya mana, shine abin da annabi ya ce mu rinƙa yi, shine yana daga cikin kyawawan halaye. Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ka tausayawa bayin Allah Saboda irin rahamar da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ta, ya ce lalle a ringa tausayin bayin Allah da ita. Domin da za ka zamo mai kaushin rai, ya sayyidina Rasulullah, mai kaushin zuciya, mai zafin rai, ai duk jama'a dare ma za su yi. To haka ɗabi'ar take, haka Annabi ya koya mana, haka Allah ya koya mana. Kar ka zama mai kaushin rai da kaushin zuciya, sai al'umma duk su dare maka. Ka rinƙe musu afuwa. Allah subhanahu wata'ala ne yake tsarawa Annabi halaye, mu ake gayawa. Dan abin da aka gaya wa ubangidanmu sayyidina Rasulullahi an gaya mana. Fa'fu anhum, ka rinƙe musu afuwa duk abin da suka yi ma Annabi yayi. Akwai mutumin da ya zo ya shaƙe shi, Bayahude ne, ya shaƙe shi, ya ce ba ni bashi na da nake binka. Da mun ku dangin Annabi kun fiye nan nauyin bashi, kun fiye taurin bashi. Annabi murmushi ya ringa yi kawai, sai na Umar ya zara takobi zai danna mar. Ya ce a ya kamata yi kai mana sulhu, ka ce ni in daina taurin bashin, shi kuma ka ce mar ai ba yanzu muka yi da shi zai zo ya karɓi bashin ba, ba yau ba ne. Yana sane Bayahudan haka ya ce. Ya ce ya karanta a cikin Attaura da Linjila, Annabi mai tausayi ne, mai haƙuri ne, mai jin kai ne, yana da haƙuri. Ya ce sai nake so to duk in jarraba haƙurin nan nasa in gani, gashi ko ya jarraba. Shine ya ce yau na musulunta saboda abin da Allah ya faɗa a kanka na gani. Dan Annabi yana da dakarun sojoji da tana an sare maka kai, amma sai Annabi ya ce a'a, sai kai min nasiha, ba yau ne ranar karɓa ba. To ai ko da he bari ya ranar karɓan shine za ce ina da taurin bashi ko ni kuma ya kai min nasiha ka ce in daina nauyin bashi ni tunda ya faɗa hakan, a je a biya shi, a lullun kamar in ji Annabi, saboda an gigita shi, an razana shi, a lullun kamar aka bashi bashinsa, aka linka mar. Ya ce shine sababin ainihin tubansa. Wani bawan Allah ya zo ya shaƙe Annabi ta baya fa, sai da aka ga shatar wuyan riga kamar riga haka mai shata, amma da ya jiyo balaraban ƙauye ne, cewa yi ba mu dukiyar da Allah ya ce a ba mu, dan ba taka bace ba kuma ta babanka bace. Haka bai faɗa mar. Kai yanzu ka iya wa Ganduje? Ka iya wa wani shugaba a ƙasar nan yanzu? An gane ko ciyaman ka iya mar haka? To amma in ya koyi tarbiyyar Annabi, saboda yana ji a to wane ne shi, sai a yi mar, sai ya haƙuri, saboda ya halarci me? Ya halarci karatu, ya halarci tarbiyya, ya halarci halaye na Annabi, ya karanta su, ya ji. An gane, aka shaƙe shi sai ya ce ku bashi, na ji tabbata mun daga ba dukiya ta bace, ba kuma dukiyar mahaifina bace, a bashi. Aka ɗauka aka bashi. To irin waɗannan irinsu ya kamata jama'a mu ringa gwadawa, mu ringa hararo su, mu ringa tunano su. Shine me wannan aya Ubangiji subhanahu wataala da ya ja hankali, ya ja sayyidina Rasulullahi, ya gaya mar kai musu afuwa yayi. Wallahi suna nan a damfar a cikin halayen Annabi. An gane, fafu anhu, yi musu afuwa din, wasu ka nema musu gafara. Aka fasa magoshi, aka zubar mar da haƙora a yaƙin Uhudu, aka sumar da shi. Talhatu bin Ubaidillah ne ya zo kife shi, lulluɓe shi, da tunan sassara Annabi, amma bayansa sai da ya caɓa caɓa, amma bai mutu ba. Annabi ya ce kuna son ku ga rayayye, shahidi rayayye, a kalli Talhatu bin Ubaidillah. Motsi bai ba, in yi motsi taɓa Annabi za a yi. Amma ana wankewa Annabi jini yana zuba, dokin wuya aka yi mar, aka ɗaga shi, aka hau da shi saman dutsen Uhudu, aka zaunar da shi, sannan ya samu nutsuwa. Ana wanke majini cewa yake Allah ka gafarta musu, umarni ne na Allah, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, Allah ka gafarta wa al'umman nan dawa, ba su san ni ba ne. To jama'a ka ji fa kai amma irin wannan ta'addancin ne ne ya zo ya zabga mamari, aka ce ba shi da hukuncin ya zabga mamari, ka ce Allah ya gafarta maka ranka ya daɗe. Kai malam ko da muna yin haka da mun zauna lafiya. An gane, kafirai ne fa zunzurutu, in ya ce Allah ya tsine musu, duwatsun nan su kifar da su, duk kifar da su zai. Ya ce Ubangiji a yafe musu, Ubangiji a yi musu afuwa, sai Allah ya yafe musu, ya yi musu afuwa din. Wa shawirhum fil amr, ka ringa shawartar su a lamari, kai ne shugaba, to ka tara su ka ringa shawartar su. Haka Annabi ya ringa yi, komai sai ya shawarce su, ya fi sa hankali. Ga wahayi da aka dafa mar da shi ƙarshe ma kenan ko an gane, a hankali an auna, ya fi kowa hankali sai da Rasulullahi, a mutunci da karamci ya fi kowa, amma duk da haka zai tara su. An gane, ya girme musu, ya fi sa hankali, sai ce me ya shawara kan kaza da kan kaza? Ya Rasulullahi, mu shawaran mu ai kaza ai kaza. Ya ce aje ayi. Zai ce a'a ba sai abin da na ce, ni da nake da wahayi. To wannan umarni ne na sayyidina na Ubangiji subhanahu wataala da yawa Annabi, Annabi yayi. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Duk sanda ka kulla niyya zaka yi wani aiki, jama'a ringa dogaro da Allah. Annabi ya dogara da Allah, ya ce yana daga cikin kyawawan halaye. Dan Allah yana son masu dogaro da Allah. In aka dogara da Allah jama'a an huta.
Hawan jinin nan duk zai ragu ko ya tafi ma gaba ɗaya, saboda na yadda Allah ne mai yi, Allah ne mai yi, na dogara da shi, Allah zai man. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon dogaro da kai. Ya Ubangiji, ka ba mu husnul tawakkul alaika wa husnul wa sidqa wa husnul tawakkul alaika. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka yarda da mu. Ya Ubangiji, ka sauka mana da mana mai albarka. Tsananin zafin nan, Allah ka yaye mana shi. Rayuwa, Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka kawo mana ɗauke, ka yafe mana. Mun tuba ya Allah. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, mun tuba, ka gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih zata bainana wahdina subul salami wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa ma badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa zurriyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka. Qumu ila salati yarham.